Rijiya ta ba da ruwa, amma guga ya hana wajejen Gegime da kuma ƙaramar da'irar nan da aka sani da suna Kaula, dangane da cuwa-cuwar da ake nan ana ta yi tsakanin Ade gami da mai ɗakin shi. Sannan kuma akwai wata tambayar da ke buƙatar amsa dangane da wanga sabon arzikin man fetur da aka ce an samo wajejen Kafra. Shin 'yan Nijar nawa ke da kwai a matsayin ma'aikata? Menene gaskiyar abin da duk ya faru a game da concours kin nan na Prytanée Militaire? Shin wai su wane ne ke cuwa-cuwan man fetur wajejen Abala Filinge? Man daga ina ne suke samun shi, na wane, kuma suwa suke saida ma? Shin wace irin masassara ce ke damun kamfanin ƙasar mu ta Nijar mai samar da ruwan sha da aka fi sani da suna NDA? An kai fa matsayin da ko branchement ba su iya yi. Manzo DGA da kuma DG kin an ce sun shaƙe wannan kamfani yana ɗauka rai. Da yawa daga cikin mutane na kukan cewa in sun sayi hili sai sun gine a amshi. Waɗannan kaɗan ne daga cikin jerin tambayoyi da kuma bayanai tare da hujjoji mabayyana da da yawa daga cikin ɓangarori daban-daban na al'ummar da ke da kwai cikin ƙasar mu ta Nijar suka fara bayyanawa ta hanyar yin mubaya'a ga sabuwar lambar nan Ligne Verte Sécurisée mu duba mu gani, domin kawo tasu gudunmawa wajen yaƙi da cin hanci da rashawa da handama da babakere gami da nepotism. Amma ko kakin mu tsunduma gadan-gadan cikin wannan shiri na yau Laraba, sai mun miƙa gaisuwar ta'aziyya zuwa ga illahirin 'yan ƙasa 'yan Nijar sakamakon abin ashan da ya faru wajejen su gidan, inda muka yi asarar rayuwar da dama daga cikin jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka, wasu kuma suka jikkata. To jiya sai kuma muka ga bayyanar wani hoton bidiyo wanda a cikin shi ƙungiyar MPLG da ta ɗauki alhakin aiwatar da shi wannan hari wajejen su gidan ta bayyana hotunan su waɗanga jami'an tsaro FDS guda uku da suka yi garkuwa da su a matsayin fursunonin yaƙi, gami da kayan aiki da suka yi awon gaba da su. Su waɗanga jami'an tsaro FDS kin sun bayyana sunayensu kuma sun tabbatar ma duniya cewa suna cikin ƙoshin lahiya, ana kula da su irin yadda ya kamata, ba tozarci ba cin zarafi. Amma ko kafin nan, ita wannan sabuwar lamba Ligne Verte Sécurisée, wadda in ka sa plus, alamar ƙari kenan, ko kuma 00 33 75 83 24 48 5, sakonninku na zuwa irin yadda ya kamata. Abu guda za mu ƙara muku a matsayin bayani: ba mu ɗaukar kira a wannan lamba, kuma ba lamba ba ce da muka tanada domin yin hirarraki, musamman ma yin tambaya da neman amsa. Alhamdulillahi, ɓangarori daban-daban na al'umma, kan ma'aikatan gwamnati har zakkuwa talaka bawan Allah wanda bai san hawa balantana sabka ba, amma ana ci gaba da yi mai matsan lemun tsami a sassa daban-daban na ƙasar nan. Ga kunan kuna ta bayani, bayani kuma mai gamsarwa cike da hujjoji. Kenan zuwa gare ku masu handama da babakere da yin rubda ciki da dukiyar ƙasa sun maida ta tamkar ta gado. Da yawa daga cikin ɓarayin Nijar muna da hotunansu lokacin suna yin sata, wasu kuma har da bidiyon su da kuma document avec preuve à l'appui. Kenan na shiga ban ɗoka ba, ba ta hidda ɓarawo. Ku yi ƙoƙari ku gyara halayenku. Daga cikin jerin abubuwan da ke damuwar talaka bawan Allah, yau za mu mai da hankalin mu kacokan a gundumar Gegime da kuma ƙaramar da'irar Kaula da ke cikin jihar Diffa, sakamakon wata cuwa-cuwar da ake nan ana ta yi babu ƙaƙƙautawa. Ita ce tsawwala ma masu sana'a da kuma dakon busasshen kihi. A kowane sati a garin Gegime, mota samfarin Toyota Land Cruiser ko kuma mu ce FJ 45, a kaɗan ana samun guda 50 Da ke dakon shi kifin, kowace daga ciki na iya ɗaukar aƙalla saƙon kihi daga 150 zuwa 160. Sai kuma a ɓangaren komin kin Kaula, akwai wasu motoci da ake kira da suna Gob, a samu mota 50 a kowane sati da ke dakon shi kihin. Su kuma a kaɗan kowace mota samfarin Gobkin na iya ɗaukar sako 60 zuwa 70 na kihi. To kowane sako sai an biya jikka 2 kenan. Sai mutane ku lissafa da kanku. Tsawon shekara 3 ake aiwatar da wannan aiki, amma al'ummar garin Gegime da Kaula da kewaye sun ce su har yanzu sun kasa gane komi. Babu wani abin a zo a ganin da aka yi cikin waɗannan garuruwan nasu. Sannan kuma an tauye su bayan motocin sun shiga makwabciya tarayyar Najeriya, ko kuma wasu sun gangaro sun taho wajejen mai ne bani bani ce ta yi yawa. Kenan a kaɗan mota ana iya kashe mata miliyan 1 na naira kakin ta samu kanta. Sannan kuma abin da kenan yana ƙara bakanta rayuwar masu sana'a waɗanda ke shigo da kayayyaki daga makwabciya tarayyar Najeriya shine haramta musu shigo da kwai da aka yi. Kwai ya koma kamar ƙwaya wajejen Gegime da Kaula. In ka gane shi, sai dai in ta hanyar saran da aka shigo da shi. To abin bakin ciki gami da takaici, in ji al'ummar Gegime da kewaye, shine ma'ana shi wanga ade da suka ce yana cin karen shi ba babbaka, da shi da mai ɗakin shi, wacce ita kuma Oza Fore ce, ita kaɗai ce yake ba kwangila. In ma wani abu za a sayi, tsakaninsu ne suke sha'aninsu. Sai kuɗi su fito daga gabas a yi yamma da su, ma'ana sai su kai garin Yamai suna ginoni, inda shi ke ikon Gegime, shi ke ikon Kaula. Mutanen Gegime suka ce hatta noman ma da yawa ba su samun damar su yi shi saboda babu yanci da walwala sam sam sam. Nan in ka hita wajen gari, ƙungiyar Boko Haram sai su cafke mutum su ce sai an ba su kuɗin fansa. Tsakanin Bulabarin da Gegime hanya ba ta biyuwa sam sam sam. Tsakanin Gegime zuwa garin Kabalewa hanya ba ta biyuwa sam sam sam. In ko kaga an bita, sai ko in an ɗauki mataki irin na gaske da gaske. Yan Boko Haram sun hana ma mutane shaken ade da yawa. Administrateur délégué da ke da kwai a sassa daban-daban na ƙasar mu da kuɗi ne suka yi, kamar adan gana a falla, shi ma ai mutane suna nan suna kuka da shi. Wajejen Algas akwai waɗanda ma har likita suka so su yi da kuɗinsu, amma aka turta yi yawa a falla da ke fama da matsalar wutar lantarki da rezo da dai sauransu. Sai ƙarya yau da ta gobe ta ki karewa sau. Akwai tambayar da da yawa daga cikin magoya bayan jam'iyyar siyasar PNDS Tarayya suka ce suna da zuwa ga Muhammadu Isu, wanda suka ce shi ya tabbatar musu da cewa Bazoum mutumin kirki ne, yana da gaskiya da amana. Suka ce alhamdulillahi, sun yadda akwai gaskiya ga wannan zance, saboda Bazoum ya gwada musu cewa lalle yana da gaskiya da amana. An ga ayyukan alherin da ya assasa cikin ƙasar mu ta Nijar. To bayan faruwar al'amarin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023, da yawa daga cikin lattijawa da mata da ma ƙananan yara waɗanda suka ce su sun yarda 100 saman 100 da magana da Muhammadu Isu ya musu na cewa Bazoum mutum ne mai gaskiya, yana da amana. Amma abin da ke gaban mamaki, wanga al'amari ya faru yau shekara 3, Muhammadu Isu ya kama bakin shi ya yi gum, sai dai ya kai gabas ya dawo yamma, ana ce mai gida intergenerational, yana zancen zaleka. Ko da shi Primo Ibrahim mun ji an bar danganta shi da shi. Shin san amsa kayan su kuma cewa suka yi ya bar ambata su dan ya bata musu suna, saboda nashi ya riga ya ɓaci. To shine yan tarayya suka ce Muhammadu Isu ya hito ya gaya musu gaskiya. Shin maganar da ya gaya musu cewa Bazoum mutum ne mai gaskiya, yana da amana, ko kuma a'a, babu gaskiya cikin zancen shi, da bi ne ya gaya haka? Inda abin da ke gaban mamaki, Bazoum yana cikin wanga hali, amma Muhammadu Isu ya yi shiru, ya ƙi cewa komi, duk da sanin da aka yi mai can baya mai rajin kare tafarkin demokaradiyya. Amma yanzu kuma sai ana ganin shi tsamo-tsamo cikin sojoji, sannan kuma waɗanda ke gaba shi goyon baya Sun hito suna ga zagin Bazoum, amma Muhammadu Isu ya kasa cewa komi. Kuma daman kura ce ta yi shiga da fata akuya ta yaudari ma'abuta demokaradiyya. Da yawa fa daga cikin 'yan tarayya sun ce ransu ya ɓaci, Muhammadu Isu ya ba su kumya. Da yawa zai kaji sun ce inda Muhammadu Isu ne aka yi ma makamancin abin da ake nan ana yi ma Bazoum, to Bazoum sai dai abin da za ya faruwa ya faru, babu yadda za a yi ya kama bakin shi ya yi shiru. Saboda haka Muhammadu Isu, sai ka ba mutane amsa da kanka, marmakin ka bar su da 'yan bidala suna zagin su. Kai, akwai batutuwa iri-iri, kala-kala da dama da mutane suka kawo hujjoji da bayanai, amma mun yi muku alkawarin za mu saka sunayenku. In kana da bayani mai nauyi, kana da hujja kwakwara, to wannan lamba taka ce, kuma ma'anarta shine a bayyana barayin Nijar, makiya al'umma, waɗanda suka yi ma mutane ƙarya cewa sun aiwatar da wannan aiki domin ci gaban ƙasar mu ta Nijar, ashe domin ci gaban aljihunsu ne. Ku da dama daga cikin matasa an bar ku sai ɗaukar zunubai na banza, ku zagi wanga, ku zagi wancan, alhali su suna can sun yi nashe-nashe da dukiyar ƙasar mu ta Nijar. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka